Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, akwai rahoto da muka samu ranar Alhamis 5 ga watan 9 na wannan shekara ta 2024 daga wani bawan Allah da ke zaune a unguwar Sharaɗa, wanda ya je Sharaɗa Police Station ya sanar akan cewa fa ɗansa ya ɓata, an neme shi a rasa. Daidai lokacin da muka shigar da wannan rahotanni a duka police station guda 78 da take jihar Kano, ko ganin cewa za a samu wannan yaro, sai kuma wato washe gari wannan bawan Allah ya dawo wajen 'yan sanda ya ce to fa an kira shi a waya, an ce wannan yaro nasa ɗan kimanin shekaru 4 an yi garkuwa da shi, kuma ba za a sake shi ba sai ya biya kuɗi naira miliyan 10, wanda a lokacin ma yana 300,000, har ya yi sauri ya tura musu, yana ci gaba da neman sauran. Bayan samun wannan rahoto ko in ce korafi na garkuwa, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya tada dakarun 'yan sanda daga nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin CSP Kabiru Isa Kangiwa, OC Surveillance na CID, tare da basu umarnin a tabbatar da an kuɓutar da wannan yaro, sannan kuma an kama waɗanda suka yi wannan aika-aika, wanda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya bamu nasara aka kuɓutar da yaron, aka kuma kama wannan matasa. To na farko dai ga yaron nan da kuke gani, sannan alhamdulillah ya dawo, an nemo shi inda suka je suka yi garkuwa da shi suka ɓoye shi. Ga mahaifin, za mu ji a taƙaice. Ya kaji, wani irin kira suka yi maka?
To, sun kirawo ni da farko a waya, suna neman kuɗi a hannuna naira miliyan 10. Da lokacin da suka nemi wannan kuɗi, na nuna musu cewar ba ni da su, sai suka nuna cewar to sun bani awa 1, daga nan zuwa awa 1 idan ban sa wannan kuɗi ba za su kashe wannan yaro, za kuma su gaya mun inda zan je in ɗauki gawarsa. To a wannan lokaci dai saboda ɗimauta na samu na sa musu wasu daga cikin kasan kuɗi da suka nema, na nuna musu kuma cewar zan ci gaba da bibiya, insha Allahu zan sa musu ragowa. A haka muka tsaya da su a wannan lokaci.
Nawa ka sa?
Na sa musu kuɗi naira 300,000 a wannan lokaci.
To ya kaji da kaga ga ɗanka da yanzu a kusa da kai lafiya lau, kuma ga su?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ya kuke da su ne a ciki waɗancan nan?
To shi wancan dai yaron da ya ɗauka ƙani ne a wajen sha, domin ɗan ƙanwar mahaifiyarsa ne.
Ya kaga aikin 'yan sanda da
Alhamdulillah, ina yi wa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a addu'a akan Ubangiji Allah ya taimake su, ya shige musu gaba akan irin waɗannan ayyuka da suke yi na alkhairi, ya kuma iya musu, ya shige musu gaba, ya dafa musu akan dukkan irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi.
To ga su, za ku ji daga bakin su. Kai matso, yi min magana da ƙarfi. Da da kake mana. Me ya sunanka? A yin magana da ƙarfi. Na?
Muhammad Hizbullah.
Shekaru?
24.
A ina kake da zama?
A unguwar Yakasai.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai. Laifin me kai aka kawo ka? Kai magana da ƙarfi.
Garkuwa ne da ƙanina.
Ƙaninka ne?
Yes.
Ya kuke da shi?
Cousin ɗina ne.
To me kai da kai garkuwa da shi? Ya aka yi, ina aka ɗauke shi? Ba mu labarin komai da komai.
A gidansa aka ɗauke shi, ni ina can, sai wannan bawan Allah ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi. Washe gari sai aka yi waya ana buƙatar miliyan 10.
Waye wayar?
Ni ne.
A ina ka samu wayar?
Ta waya ta ce.
Ok. A ina ka samu layin?
A wajen wancan.
A wajen wancan. To kai wani rawa ka taka a ciki? Da ƙarfi.
Ni aka ba yaro, ni na kai shi Gwarzo, kuma ni na je na dawo da shi.
To da wace niyya ka kai shi Gwarzo?
Da niyya na kai shi ne da niyya an aje shi a can zuwa kwana 3 ya ce mutu. Daga baya kuma yaro ya ki shiru, kuka yake ta yi babasa babasa, kawai na dawo.
To kai wani alƙawari aka yi maka a wannan abu da aka yi? Me aka ce za a baka?
Ni ba wani alƙawari da aka yi wanda ya tukunna gaskiya. Dan na tambaya an ba da kuɗin, an ce dai tukunna ba a bayar ba.
Nawa aka nema?
Ya ce miliyan 10.
Sunana Hassan Aliyu.
Eh?
Sunana Hassan Aliyu.
Shekaru?
Shekara ta 22.
Unguwa?
Yakasai.
To wace rawa ka taka kai?
Ni layi kawai ya zo ya karɓa a wajena.
Me ya ce ma za a yi da layin?
A layi kawai ya zo ya karɓa, ya ce zai yi kira da shi.
Kiran me?
Bai ga yin kiran da zai yi da shi ba.
A ina aka samu layin?
Na ni layi sim data ne na ɗauka na bashi.
A'a, a ina aka samu layin? A ina? Layin a wace waya aka samu?
Layin na wata waya ne na wata mata aka samu.
Ina aka samu wayar matar?
Na wasu yara ne suka ɗauko waya suka kawo layin.
Suka ɗauko ko aka sato?
Aka ɗauko.
To kamar yadda kuka ji dai, yanzu haka da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Kusan zan ce binciken ma ya kammala. Saboda haka muna kula da sosai da waɗanda muke mu'amala da su. Jama'a, assalamu alaikum.